Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi, shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Sabuwar Rayuwa, wanda yake zuwar muku duk ranar Talata, wallafar Amira Madobi. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, makon da ya gabata mun tsaya inda Mubarak ya fito falon malam. Da ƙyar ji yake ƙafarsa na barazanar yarda shi. Shiru yayi yana tunani idan bai tsaya taya abokin nasa murna ba, bai kyauta ma rayuwarsa ba. Duk da son da yake ma Iman zai iya haƙura ya bar Muhammad, amma idan ya ji Iman zai aura, ya zai yi? Tunda shi ya san yana son ta haka nan zan haƙura tunda na yi aure kuma bani da matsala da matata. Kuma ina da tabbacin idan Ahmad ya ji, tas zai iya haƙura. To ya zan yi yanzu? Zan iya faɗa masa kuwa? Ko dai a bi shawarar malam? Wayyo Allah, ya zan yi? Assalamu alaikum. Baba, kun ƙaraso? Cewar Hamma cikin farin ciki. Wa alaikum salam. Tom, mun ƙaraso. Ka ce Musa bismillah su shigo. Cewar baba yana ƙoƙarin miƙewa. Maza ne suka shigo su uku, sai kuma bayan su yara ne ɗauke da akwatuna suna shigowa sashen baba. Baba ya tare su cikin murna yana nuna musu wajen zama. Suka zauna, a haka yaran suka ci gaba da shigo da kayan. Bayan sun tafi sannan suka fara gaisawa cikin natsuwa. Sai Hamma ya shigo, bayan shi kuwa step sister ɗin Iman ce ɗauke da tray na kayan snacks, drinks da ruwa. Suna zuwa kayan suka tsugunna, suka gaida su cikin nutsuwa. Kansu a ƙasa suka amsa sannan suka juya suka tafi. Barkanku da yamma. Hamma ya gaishe su cikin nutsuwa. Barka dai, mun same ku lafiya? Suka amsa da farin ciki bayyana a fuskar su. Madalla, sannunku da zuwa. Cewar Hamma. Sannu dai, masha Allah. Kaya ne muka kawo na lefe, kasancewar yamma ta yi za mu wuce hanyar bata da kyau. Godiya suka yi suka miƙe, tashi Hamma ya yi musu takeaway ɗin su drinks da sauransu. Sannan ya musu rakiya zuwa bakin mota ya samu komai da komai. Da wani farin envelope ɗauke da kuɗi ₦50,000. Bayan sun tafi, Hamma ya ɗaga kai ya kalli mahaifinsa ya ce, "Ni kam, Baba, da za a bi tawa a bar kayan nan a cikin a ɗakin nan kowa ya zo ya kalla, idan an gama nan da kwana 2 na ɗauka na kai wasu malam Kano. Daga nan kawai a je kawai, a ajiye su a can kawai." Ɗaga kai malam ya yi cikin gamsuwa da bayanin da Hamma ya yi, sannan ya ce, "Eh, hakan ne ya kamata. Yanzu ka samo yara ka sa su ɗauke a kai sashen Ardo da Ayuba su gani, sannan naka iyayen su zo nan su gani da sauran yaran gida." Cewar baba. "Gaskiya ne baba, hakan za a yi." Cewar Hamma cikin gamsuwa da bayanin babansa. Kaya ne na alfarma akwati 10, akwai set ɗin maroon mai akwati 4 wanda babban ke da atamfofi guda 37. Na biyu kuma lace ne da shadda da material guda 30. Na ukun kuma underwear cike da ƙananan kaya. Na ƙarshen kuma vest da hijab ne. Sai wani set ɗin pink akwai uku, babban ke ɗauke da bag shoes, na biyun bracelet tare da gold har guda biyu, na ƙarshen kuma su sujud da Alƙur'ani ne a ciki. Sai wani box mai ɗauke mai guda uku, duka cosmetics ne a ciki, sai perfumes kamar sun yi magana. Ɗan 20,000 shine mai kuɗin ƙarancin cikinsu. Kaya ne sai wanda ya gani. Gidan ya yi shiru, kowa sai kallo yake, wasu da murmushi a fuskarsu, wasu kuwa tsabar baƙin ciki ne, wasu kam sun fito fili sun nuna nasu. Haka dai aka gama, masu cewa daman ta tsaya ruwan ido ne, Shi yasa bata yi auren da wuri ba. Gulma kala-kala, balle gidan yawa. Gashi kuma a ƙauye, dama abin sai a hankali. Kafin ka ce mene gari ya ɗauka, Iman za ta yi aure, kuma mai kuɗi, wai an kasa sanin aikin shi. Ahmad ne zaune a gaban malam, sun yi shiru, kowa da alama damuwa ce fal a tattare da shi. Hankalin Ahmad a tashe yake sosai, tunda yake da malam bai taɓa ganin malam ya yi shiru ba. Duk tunaninsa na kan malam, gaba ɗaya hankalinsa a tashe yake. Shi kuma malam tunani yake ta yadda zai fara faɗa ma Ahmad wannan labarin, duk da ya san Ahmad ya yi dace sosai inda ya auri Iman. Amma da sun sani tun daga farko sun faɗa masa ba wannan labarin, haka kawai ya yi shahada ya faɗa masa. Ahmad, kana ji na? Ya tambayi Ahmad. Ahmad ya kula yana ya nisa cikin tunani. Eh, ina ji, cewar Ahmad da alama tsoro a tattare da shi. Kallon shi malam ya yi tare da karanta shi sosai kafin ya fara da cewa, ba kowa bace ka ce. Dariya malam ya fara ganin yadda Ahmad ya yi. Duk ya rikice ya ƙosa malam ya faɗa. Ahmad kam gaba ɗaya zufa ya jiƙa shi. Idon shi ya yi ja sosai. Kana ji ko Ahmadu? Ba kowa bace face Iman. Cewar malam ya tsare sa da ido yana son ya karanci me ke zuciyarsa. Wani irin zazzafan huci tare da wani sassanyen ajiyar zuciya da ya biyo baya. Malam Ahmad ya ɗago kai ya kalle idon shi da ya yi ja, sai ya samu kanshi da kallon malam ɗin. Rasa wani tunani zai yi, farin ciki zai yi ko kuma baƙin ciki. Sai dai a iya saninsa ba son Iman yake ba, amma shi ya san yana crushing ɗinta. Amma duk abin da take burge shi take yi. Kallon shi malam ya yi da mugun mamaki a tattare da shi. Dan Ahmad ya yi mugun basa mamaki. Ji yadda yake murmushi, ya manta da malam ɗin a wajen. Ko tunanin me yake oho? Kafaɗarsa malam ya taɓa. Nan da nan Ahmad ya zabura, dan ya manta a gaban malam yake. Malam ya ce, Ahmad, kai nake saurare fa. Shiru Ahmad ya yi kamar ruwa ya shanye shi, sai da malam ya kuma magana. Sannan Ahmad ya ce, Malam, har duniya ya naɗe ba zan taɓa ƙin jininka ba. Kai malam, ko da tsohuwa 'yar shekara 80 ka ce na aura zan aura, balle Iman jikarka. Insha Allahu ba za ka taɓa samun matsala daga wajena ba. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Cewar Ahmad murya na rawa, gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi. Shi ma malam jikinsa ya yi sanyi. Sannan ya ɗaga kai ya kalli Ahmad sannan ya ce, ba komai Ahmad, ni ne da godiya. Alfarma ɗaya zan nema a wajenka, kar ka nuna ma Iman cewa kai za ta aura. Karkaɗa kai ya yi kamar wani ƙaramin yaro cikin gamsuwa da bayanin malam. Sannan ya miƙe. Oyoyo uncle, cewar wasu yara suna ƙoƙarin zuwa su rungume Ahmad. Nan da nan fara'arsa ya ƙaru, kasancewar yana matuƙar son yaran sista ɗin shi sun zo ne, yana mugun son yaran sosai. Rungume shi suka yi, su ma suna murnar ganinsa. Cuci, yaushe kuka zo? Ya tambayi namijin. In the morning muka zo, ya faɗa cikin muryar yarinta. Mommy tana ta neman ka tun ɗazu, cewar macen. Oho my baby. To mu je. Ya ja hannunsa suka tafi, yaran suna ta tsalle. Ango, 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 cewar babbar yayarsa tana mishi buɗa. Murmushi ya rasa mai zai ce. Can ya ce, Hindatu, kin zo kenan tun biki bai ƙaraso ba. Kin zo ki takura wa mutane. Cewar Ahmad cikin zolaya. Eh ɗin na zo kenan. Yanzu zan shirya na je na ga amarya ma, gwanda ka ji ma kuwa. Ita ma ta faɗa cikin zolaya. Ya Ahmad, ina wuni, cewar Nusaiba. Autar su Ahmad. Lafiya ƙalau auta, ina Maryam? Tana ɗaki. Bari na je wajen Daddy na dawo. Ya faɗa tare da miƙewa. Washe gari saura kwana 2 biki. Haba Iman, sai ka ce ƙaramar yarinya kina sane da wanda zai kai mu. Ban na son wani tashin hankali. Ahmad ya ce zai kai mu. Ba Ahmad ne ya ce zai kai mu ba. Salon ya ishe mu da bala'i, cewar Maryam tana hararta saboda sanin halin yaya Ahmad.
Kallon Iman ta yi, sai dai ta ƙyalƙyale da dariya. "Sorry Tawan, ai ba za a yi haka ba, mu tafi, na fasa wankan," cewar Iman tana ƙoƙarin zura hijab. A falo suka tarar da Malam Kyauta, mai 'ya'ya mata kyautar Allah, zagaye da 'ya'yansa, Mommy Barista, Mommy Doctor, sai Mommy Nurse da 'ya'yansu gaba ɗaya. Hajiya ne kawai bata zo ba. Dalili kuwa baba ne ya ce ya bar Malam aure na ɗaurin aure ne kawai za a yi a can. Mommy Nurse ta ce, "My baby, sai ina?" "Mommy, salon za mu." Duka Allah ya kiyaye suka yi mana, sannan muka tafi. A ƙofar gida muka tarar da su Ahmad da Mubarak a mota. Muka musu sallama, suka amsa, sannan muka shiga baya. "Sannun ku, ina wunin ku?" Muka haɗa baki wajen gaishe su, amma abun mamaki ya Mubarak ne kawai ya amsa. Ba mu damu da sanin halin da yake ciki ba, muka koma kallon gaban mota. Aiko ina ɗaga kaina muka haɗa ido da ya Ahmad ta madubi, sai ya wani basar kamar ba shi ne yake kallo na ba. Nan da nan gabana ya faɗi, na yi maza na kau da idona. Ya Mubarak ne ya katse shirin da cewa, "Amariyar ranar Juma'a," cewar Mubarak yana dariya. "Kai ya Mubarak," cewar Maryam tana rufe fuska. Ni kuma murmushi na yi, na ce, "Ya Mubarak, ina amarya?" Ya Mubarak ne ya juyo yana hararana, sannan ya ce, "Tom, shugaban marasa mutunci, da kika ƙi zuwa, za ki wani ce ina amarya?" Cewar Mubarak. Ya Mubarak, ba laifina ba ne, laifin Maryam ne. Maryam ne ta yi saurin cewa, "Wallahi ƙarya ne ya Mubarak, kai Iman, ki faɗi gaskiya mana." Cewar Maryam tana balbale ni da harara. "Kai Maryam, idonki zai faɗi ƙasa, ki rufa min asiri." Na faɗa ina dariyar mugunta. Motar ne ya tsaya, duk muka kalla juna da Maryam, sannan Maryam ta ce, "Ya yi haƙuri," cewar Maryam tana nuna masa hanyar da zai bi zuwa wajen salon ɗin. Tsaki ya yi, sannan ya kama bin kwatancen da take masa. Muna zuwa daidai salon ɗin ya juya ya kalle ni, sannan ya ce, "Idan kun san da akwai namiji a salon ɗin ku dawo," cewar Ahmad yana yamutsa fuska. Kai ka ce ya ga kashi. Mu kuwa ko a jikinmu. Muka sauka, ya Mubarak ya ba mu envelope ya ce ga kuɗin salon. Maryam ta amsa, muka yi godiya. Maryam aka fara mawa sannan ni. Bayan an gama ma Maryam, ta koma gefe tana waya da wanda za ta aura. Amma ni ban ma san wanda zan aura ba. Dan nan na ja hawaye na shirin zubo mai. Nan da nan na yi saurin maida su don kar su zubo. Amma gaba ɗaya zuciyata a cunkushe take. Ina ta addu'a Allah ya sa wannan auren ya kawo min sabuwar rayuwa. Haka aka gama min, sannan Maryam ta yanke wayar tana cewa, "Masha Allah, amaryarmu gaskiya kin yi kyau sosai." Cewar Maryam, madubin wajena na kalla, kaina sai sheƙi yake yi. Gashi ya yi baƙi wuluk, sai ƙalli yake yi. Hararta na yi, sannan na ce, "Ke dai kika sani, ke lokaci ya ja sosai, yanzu na ga text ɗin Mommy Nurse cewar mai lalle ta zo." Na faɗa ina ƙoƙarin nuna wa Maryam text ɗin. Cap, gaskiya Iman muna ruwa. Da samun abin hawa a nan zai yi wahala mu isa da wuri. Cewar Maryam so disappointed. To mu je dai mu gani. Cewar Maryam a sanyaye. Sallama muka yi wa matar mai salon, sannan muka kama hanya. "Ke Iman, kalla," cewar Maryam cikin tsananin mamaki. Na abin ya yi mugun bata mamaki. La Maryam, gaskiya alhamdulillah, Allah ya yi masu ya Ahmad albarka. Ashe zaman jiran mu suka tsaya yi, ai gaskiya na ji daɗi sosai. Na faɗa cikin farin ciki. Lalle ya Ahmad ya fara kishin Iman. Ashe za mu sha kallo kuwa. Cewar Maryam ƙasa-ƙasa. Sai ta wani basar yana wani baƙin hali. Allah sarki ma Iman, Allah ya baki haƙuri da juriyar ya Ahmad. Maryam take faɗa a cikin zuciyarta. Ƙarasawa muka yi musu sannu, amma ya Mubarak ne kawai ya amsa. Zaune muke, an gama mana jallalle, saura baƙi. Gidan cike yake da ƴan uwa mama, duka cousins ɗina na wajen mamana duka sun zo, duka sun zagaye mu, sai neman faɗa mu da sharri suke mana. Yawanci ma duka masu aure ne, Gaskiya abin ya min daɗi sosai. Haka muka zauna gaba ɗaya ana fira, ana dariya, nan da nan na manta da duk wata damuwar da take damuna. Lallai dai an gama, yayi kyau sosai. Jan lalle sai sheƙi yake yi. Yayi maroon sosai, ga zanen na zamani, abun ba a cewa komai. Ga baƙin zanen shi ma yayi kyau sosai sosai. Gaskiya babu ƙarya. Na yi kyau, ba a magana, ni kaina na sani, sai dai na ce masha Allah. Text ne na gani a waya da namba ɗin malam ɗin islamiyyar mu, cewar akwai waliman da suka shirya mana ranar Juma'a bayan ɗaurin aure. Shiru na ina nazarin wa zan faɗa mawa. Haka nan na ji na tashi na je na faɗa wa malam, shi ma ya ji daɗi sosai. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau ta kasance Juma'a. Yau aka ɗaura auren Ahmad Bello Zamfara da Khadijatul Iman Iliyasu akan sadaki ₦50,000 saboda albarkar auren ake so. Aure ne wanda ya tattara mutane da yawa saboda aure ne na 'ya'ya har guda biyar. Can na hango malam da mutanensu. Ya Ahmad, kai gaskiya mutane da yawa sun halarci ɗaurin auren. Baza idanu na yi ko zan ga Ahmad ɗin ɗauko muku rahoto. Ai kuwa can na hango su Ahmad da ya ci kwalliya cikin wata iriyar farar shadda. Idan ka hango sa daga nesa ka ce man gyaɗa aka zuba masa, saboda maiƙo da shaddar ke yi. Ɗinkin babbar riga aka masa na zamani wanda suka sha ado da golden aikin hannu. Hularsa ma golden ce, haka ma agogonsa da takalmin shi sau ciki. Fuskar nan sai annuri fuskarsa ke ɗauke da farin ciki marar misaltuwa. Dan ji yake yau he's the guy, kamar an ba sa tiketin aljanna. Sai baza babbar riga yake, ga wani ni'imtaccen ƙamshi da ke ziyartar hancin duk wanda ya raɓe shi. Don kusa da shi kusan kala 10 ya fesa, banda kuma wanda Hajiya Umma da Mubarak suka fesa masa. Gefe guda gayyar su Mubarak ce da sauran abokansu suna take masa baya. Su ma sun yi kyau ba ƙarya. Bare kamar mu ba ma dai kamar Mubarak, wanda ya fi kowa kyau a cikinsu, sanye cikin shadda mai kalar sararin samaniya wacce ta sha starch. Sai murmushi yake zabgawa, har sai da su Mubarak da sauran abokan shi suka tasa shi a gaba suna cewa ya rufe bakin kada ƙuda ya shiga. Ahmad dai dariya kawai yake musu. A haka ya gama gaisawa da kowa, suka shiga mota suka nufi reception. Kiɗa na tashi, mutane sai rawa suke ta yi, daga gani bikin ya musu daɗi. Kasancewar Umma tana aurar da jikar ƙarshe. ‘Yan uwa da abokan arziki sun cika gidan sosai. Iman na hango ta ci kwalliya cikin wani shegen lace fari da touch ɗin dark purple. An mata wani haɗaɗɗen ɗauri da head ɗin purple, sai takalmin purple yana da tsawo amma ba can ba. Ga lallenta sai sheƙi yake kamar yanzu aka yi. Ita ma kanta ji take yi kamar ba ita ba. Gaskiya babu ƙarya Iman ta yi kyau sosai. Tana zaune cikin mutane sai fara'a take. Wayarta ce ta yi ƙara. Shigowar saƙo. Shiru ta yi tana nazarin waye zai tura mata saƙo kuma. Buɗewa ta yi sai ta ga namba ba suna. Da kaman ba za ta buɗe ba sai wata zuciyar ta ce mata buɗe. Alhamdulillah. Finally kin zama matata. Congratulations, Mrs. Ahmad Bello. Shiru ta yi, jikinta ya yi sanyi, ta fara tunanin waye Ahmad ɗin. Allah sarki, dama mai suna Ahmad ta aura. Tsabar ruɗewa ta rasa wani Ahmad kenan. Kusan tunani ma ta faɗa. Tana cikin wannan tunanin Mommy Nurse ta zo, ta ja ta suka shiga falon filin rawa. Na wajen ne can na wajen na hango Hajiya Umma, ita ma ta yi kyau. Atamfarta Holland ta yi kyau sosai, sun sha rawa har sun gaji. Su malam ne a ƙofar gida da mutane cike. Sun gama ɗaurin auren Maryam. Ƙofar gida ya gama cika sosai sosai. Dama an ce masu da an ɗaura aure babu abin da za a jira, za a wuce da amare ɗakunansu. Magana aka ma Iman cewa iyayenta na kiranta. Da sauri Aunty Nurse ta ce ta tsaya, ki canza kaya tukun. Wata Holland mai kyau da tsada aka fiddo mata, nan da nan ta canza ta zura wanda aka ɗauko mata. Sun kama ta sosai kuma ta yi kyau abinta. Sake mata kwalliya aka yi da turaruka masu ƙamshi aka lulluɓe mata fuska suka fita.
Farko gun malam aka fara kai ta, ya ta shi mata albarka sosai, don ko ba kowace yarinya bace a wannan zamanin za a masa aure bai san mijin ba, kuma ya yarda. Sannan ya yi mata nasiha mai ratsa jiki. Sannan aka fara bin iyayen yayyen mamanta. Sannan daga ƙarshe aka kai ta gun babanta, wanda ya biyo su malam don halartar ɗaurin auren Maryam. Nasiha ya mata mai ratsa jiki, jikinta ya yi sanyi, ta ƙara volume ɗin kukanta. Shi ma babanta daurewa kawai yake yi, amma tausayin da wata sabuwar soyayyar Iman ke ratsa zuciyarsa, sai da ya lallashe ta sosai, sannan suka fita suna tana kuka kamar ranta zai fita, dan ji take kamar za a raba ta da iyayenta. Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.